Ga idaniya ita ba ta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sai dai baiwa Allah, ban gane ki ba, daga ina?
Dama ai bana buƙatar in gane, bana buƙatar ki gane, tunda ni na san ki, ai buƙata ta sabiya.
To naji, me ke tafe da ke?
Dama saƙon na duhun kai ne, ma'ana wadda bata san ciwon kanta ba. Kuma take zub da martaban mata da mutuncinsu. Baiwar Allah, zama a gidan saurayi ba shi ne yake nufin zai so ki ba. Sannan kuma zama a gidan saurayi ba shi yake nuna cewa zaki mallake shi ba. Saboda haka wannan shine saƙon da zan isar miki.
Daɗina da gobe saurin zuwa. Na ji daɗin irin wannan maganganun da jahilin mata irin ku suke yi. Kuma abin da baki sani ba shine juriya da jarumta shi yake sawa baiwa ta zama matan sarki. Sannan idan zaki shekara kina haushi, ihun ki ba zai dame ni ba. Saboda na saba da karnukan maƙotanmu.
A karyar da nake, shi yasa na zo na zauna a gidan saurayi saboda rashin sanin ciwon kaina ko? Saboda nuna cewa mutum shi dabba ne, bai san ciwon kansa ba. Cusa kai ba jini. Da dai bamu san komai bane.
A sanin komar naki yasa kike zuwa ki bibiyi abin da baki sani ba. Saboda ni Nafisa na ci dubu sai cuto. Tunda mahaifiyarsa tana so na, kin ga ai na gama.
To bari ki ji. Ita soyayya kana jin daɗin ta ne a gurin wanda yake son ka, ba wanda kake so maso wani ba. Sannan jin daɗin soyayya tana ginuwa ne tun kafin ku shiga daga ciki. Kinga, Abdulmalik nawa ne ni kaɗai. Na daɗe da sanin irin ku 'yan cusa kai ba kwarjini.
Banda abinki, ƙwace goruba a hannun kuturu ai abu ne mai sauƙi. Kuma bari ki ji in gaya miki, jin daɗin zaman gidan miji yana ta'allaka ne yayin da uwar miji ke son ki. Kuma kyautatawa da tausayi yana jawo hankalin mutum gare ka. Kuma ni na fi ki kusanci da shi. Idan kuma kika ci gaba, na rantse da Allah zan tono miki asirin da kika daɗe kina rufewa.
Wanda shi yake zaune.
Ai ban faɗa miki ba. Sai da ya kira ni sau uku ban ɗaga mishi waya ba, saboda ni ba zai maida ni wacce bata san kanta ba. Kuma wallahi in dai ni ce sai na wulaƙanta shi kamar yadda ya wulaƙanta ni.
Ni dama bana jinki, dan na san zaki yi abin da ya faru. Amma kada ki sake masa kamar dafa. Saboda wallahi namiji kanin ajali ne. Kina sakar masa sai dai ki ji labari ya sha bamba, ƙawata. Ni kin gane nan, shi yasa nake gasa musu aya a hannu. Bana ko ɗaga musu ƙafa. Ba mai kawo mu raini, saboda haka ke ma kar ki bashi dama a karo na biyu.
Wai ni? Allah ya tsare ni, ai an sha ni na warke. Yanzu ai sai dai ni in bashi wuta wallahi. Don haka ki kwantar da hankalinki, kin san duk yanda kika ɗora ni haka zan bi da shi.
Na sani ƙawata, shi yasa nake jin daɗin baki shawara, saboda na san ba za ki taɓa watsar da ita ba. Ki san yanzu abin da zaki, ki ɗauki waya ki kira shi ki ji me zai ce miki.
Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta san bako. Shi so halitta ne.
Kin ji yadda muka yi da ita. Kuma ke ma kin san halina, zan iya jure komai a duniya amma ban da cin fuska. Sai yasa na taka mata birki, na ce ta bi ta bi sannu sannu a hankali da in ba haka ba sai na yaga mata rigar mutunci.
To ita ma banda abinta, me na zuwa wajen da kike?
Oho mata, amma ke ma aikin sani, kin san kuma dalilin zuwanta ba zai wuce kan kishi ba. Ko ta ce kishi take yi da ni ba?
Ai a banza kuwa.
Da dai ba mu san dalilin ta na cusa kanta wajen Abdulmalik ba ne. Shi ne za ta zo ta ma mutane wani fiƙa da jan kai?
Ke ma dai kya faɗa. Ai wallahi tallahi na so in fito mata a mutum. Kuma na warware mata komai don ta san na san wace ce ita.
Shi fushi fusata ne, dangogin rai ne.
A'a, ba ya sa ki haka. Gwara ki bi ta a hankali, ki nuna mata baki san komai ba.
Duniya kenan bata san.
Amma kuma ke.
To na ji duk abin da kuka faɗa, idan kin san komai to me zai faru?
Bai gane hanya ba, kan suwa na.
Kin ga ko? Wannan dalilan ne yasa ba zan iya karɓar soyayya ki ba. Kina yawan bibiyar lamurana. Don haka ina mai jan hankalinki ki fita daga sabgata, na faɗa miki.
Yaya Abdul, wani dalili kenan?
Nafisa, kin ƙware wajen iya haɗa gulma da iya haɗa tubu. Ni kuma irin wannan halayyar taki yasa ba na ra'ayinki. Wannan halayyar taki sun sha bamban da tawa. Don haka ki tsaya iya matsayinki.
Kullum burinta bai wuce ta ga ta sa ka cikin farin ciki. Amma dan Allah ka daina tunanin za ta cutar da kai.
Ke gafara can, ai ke ce munafukar da ke haɗa tubu, duk wani makirci da munafunci ke kike haɗa kike koya mata. Don haka ku shiga taitayin ku, in ba haka ba duk ranku sai ya ɓaci.
Na ilaihi raji'un. Shikenan ni yanzu na dinga kullum duk lokacin da sa'a yake shirin kawowa sai wani sharri ya zo.
So ka hujja ne, riƙe kai mutunci ne, murmushi tukwici ne.
Ya Rasulullah.
Waye tantance wanda shi yake zaune. Shi fushi fusata ne, dangogin rai ne. Waye kanka ne, bai ɗau mutunci ba. To duniya kenan bata san gwani ne ba. Mara juriya bar shi bai gane hanya ba. Kan suwa na ɗoki dalili ba.
Hello? Kana magana ne da Kairat, da fatan ka gane ni.
Ban gane wace Kairat ba.
Na san ba za ka gane ba, don kai ɗin mai sabgogi ne da yawa.
Ban gane me kike nufi ba.
Kar ka damu, nan ba da jimawa ba zan ganar da kai. Kuma sannan zan ganar da kai abin da nake nufi. Amma kafin sannan, ina so ka faɗa min a inda kake, zan zo na same ka.
Ni yanzu bana gari, kuma gaskiya ba nan kusa zan dawo ba.
Shikenan to, babu damuwa. Amma a maganar da kai, kaman babu ƙamshin gaskiya a cikinta.
Tambaya ta kike ko me?
Kai ma yanzu ai tambayar tawa kai. Wato har yanzu kana nan yadda kake. Ba za ka taɓa canzawa ba.
Daga zuciya baki ya kai saƙo, ga idaniya ita ba ta san bako.
Ya aka yi wannan yarinyar ta san ina nan gurin? Kuma waye ya ce mata ina nan? Anya kuwa ba turo yarinyar nan aka yi ba? To amma abun mamaki, waye ko kuma wace ce za ta turo ta? Kai, gaskiya idan har wannan yarinyar ta san ina nan, ta san ina nan ba gaya mata aka yi ba, to tabbas akwai abun mamaki a cikin wannan lamarin, kuma akwai ƙura.
Hujja ne, riƙe kai mutunci ne, murmushi tukwici
Ka sa ni na zo guri, ka yi shiru sai kallo na kake.
ce wanda shi yake zaune.
Komai kika yi kyau yake miki. Shi yasa ba zan taɓa damuwa ba. Ke ɗin tawa ce, ni ma kuma naki ne. Abin da kike yi na tabbata sa ki aka yi bayan kanki ba ne. Kuma na sani ba halinki ba ne, baby na.
Ka ga malam, ka adana kalamanka don ba za su taɓa yin tasiri a gurina ba. Kuma abin da kake tunanin sa ni a kai, ni ba wacce ta sa ni in ma haka.
Kawai ra'ayin kaina ne ya sa na ga dama na aikata maka haka. Kuma ka sani, a da ka yaudare ni da kalamanka na ƙarya, amma a yanzu ba za su taɓa tasiri a tare da ni ba.
Na sani, ni ban ce lallai sai sun yi tasiri a kanki ba. Kuma na san dalilin da yasa yake aikata haka. Sabida duk abin da yake aikata ba wani abu ne yake ɗiba ki ba. Ba zai wuce wannan kishin naku na mata ba. To, ina mai ƙara sanar da ke cewa gwara ki yi gaggawar dawo da tunaninki cikin hankalinki. Dan in ba haka ba, nan ba da jimawa ba, wallahi sai kin yi da na sani.
Ka ga malam, ka daina wannan batun, shikenan ni ban da ra'ayin kaina sai dai a dinga sarrafa ni sai ka ce wata kwamfuta.
Shikenan na ji. Zan tafi. Na barki lafiya.
Kash, na shiga uku.
Daga zuciya baki ya kai sako.
Nafisa, yanzu ke Nafisa, ba za ki cire yaron nan a cikin zuciyarki ba?
Na'am.
Eh? Haba mama na, dube ki ba ki gani, kyakkyawa ce da ke, son kowa kin wanda ya rasa. Eh, amma ki nace wa mutum ɗaya kina ta shishige masa kina cusa kai. Ha? Idan kika ja ajinki, kika zama jajirtacciya mai kima da kansa zai kawo miki kansa, amma da zaran kin ba da kai, shi me ba za ki zama?
Ni gaskiya mama, ni wallahi ba na so kina min irin wannan magana. Ni kawai dai abin da nake buƙata kawai ki taya ni da addu'a kuma ma san.
Ke dakata, banda shirmenki kin taɓa jin uwar da ba ta wa ɗanta addu'a? Ana miki addu'a. Akan komai ma ba wannan ba, amma ina baki shawara ne saboda ki tsira da mutuncinki. Kin ji ko ƴan Nafisa ta?
Ni ko umma ba zan iya ba gaskiya, ni fa in ba nan ba nan ba wallahi sai in ce wallahi ni na fi son shi a kan.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nafisa, ni ce fa babanki.
A'a, wasan nan ne da muke yi.
Ni fa na haife ki zauna a cikin wata 9 da kwana 9.
Wasa ne.
Na shayar da ke shekara 2. Na baki tarbiyya kika girma kika zama haka har ya ganki.
Wasa ne mama. Ai ina ƙaunar ki.
Allah ya shirya. Amma dai ki ji abin da na gaya miki, ki ji ki ɗauka. Ba ki ji ki bar shi a nan ba.
Yau. Yauwa, na ce yaushe za ki tafi?
A'a, a'a, ba yau zan tafi ba. Sai ƴar uwata ta dawo. Ban yi sallama sannan ɗau jakata da mayafina na ƙara gaba.
Na ji daɗi. Kin ga idan kina nan za ki dinga bani shawarwari masu.
Ba dole ba ne na isa ba zan baki shawara ba amma ki riƙa ɗauka. Allah Ubangiji ya miki albarka.
Daga zuciya baki ya kai sako.
Akan
Amin.
Ga idaniya ita ba ta zama bako.
Allah ya albarka.
Gani na ma zo inda kake dan na san ba zai wuce ka ce min kana Abuja ba. Sorry fa, na maka shishshigi, na zo ba tare da ka bani izini ba. Ba laifina ba ne, ji ne ba zan iya jure rashin ganin ka ba a wannan lokaci. Saboda zuciyata tana buƙatar ganin ka. Kai ɗin mahaɗin rayuwata ne, haka dole ka min uzuri. Za ka iya bani izini na zauna domin akwai maganan da nake so mu tattauna da kai.
Dangogin rai ne, waye kankane bai ɗau hukunci ba, to duniya kenan bata san gwani ne ba, mara juriya bar shi bai gane hanya ba, kansuwa na ɗoki ba a san dalili ba. Daga zuciya baki ya kai sako. Ga idaniya ita ba ta zama bako.
Hello, salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ina fatan za ka yi haƙuri na rashin samuna da baka yi a waya ba.
Ba damuwa, ina jin ki.
Amma kuma na ga saƙonka ya shigo wayata.
Da fatan kina lafiya.
Lafiya ƙalau nake. Kai fa ya taka lafiyar take?
Ƙalau.
Amma wannan ansar taka ta burge ni matuƙa.
Kin ga, ni ba zance nake so ba. Yanzu dai me abin yi?
Dan kin tafi kin banni cikin tunani. Ina so mu haɗu ki dan Allah.
Kar ka damu, za mu haɗu. Amma fa ba na so in zo inda kake, na zo na tarar da wa'innan kucakun 'yan matan nan a gurin, don raina ba zai so hakan ba.
Ki sa lokaci kawai.
Shikenan, Allah ya kai mu.
Na jima ina so na haɗu da ke.
Kai, na ma canza shawara. Yanzu fita zan yi. Idan na dawo zan sanar da kai inda nake, kawai sai ka zo ka same ni. To shikenan. Na gode.
Shi so halitta ne, wani ya so ka hujja ne, riƙe kai mutunci ne, murmushi tukwici ne. Waye ya tantance wanda shi yake zaune? Shi fushi fusata ne, dangogin rai ne. Waye
Saurat kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duniya kenan bata san gwani ne ba, mara juriya bar shi